Misali, kana da aboki ya yi tafiya, sai ya kira ka a waya ya ce, "Wane, don Allah matata ba ta da lafiya, ko kuma ɗana ba shi da lafiya, a sai magani a kayi ko kuma a kai min su asibiti." To a nan wurin haƙƙi ne a kanka nashi ka biya wannan buƙatar tashi. Allah ya sa mun gane. Ga wasu haƙoƙi guda bakwai waɗanda duk wanda ka yarda ya zama aboki a gare ka, to waɗannan haƙoƙin guda bakwai haƙoƙi ne nashi da suke wuyanka waɗanda ya wajaba ka bashi waɗannan haƙoƙin. Abota abu ne wanda yake mai muhimmanci a rayuwarmu, sannan addinin Musulunci kansa ya ƙara nuna mana yadda za mu tafiyar da mu'amala mai muhimmanci, wato ta abota. An samu cikin malamai magabata akwai waɗanda har suna cewa ku yawaita abota da mutanen kirki, domin babu wani mumini gobe kiyama face Ubangiji subhanahu wata'ala zai bashi ceto. Wato har shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Gobe kiyama fa abokai wato maƙiyan juna ne sai waɗanda suka gina abotarsu wato akan tsoron Allah. Allah ya samu dace. Haka in zaka yi aboki ka zaɓi mutumin kirki. Sayyidina Umar bin Al-Khattab yana gaya mana cewa ku yawaita abota da mutanen kirki, domin su ado ne a lokacin da ake cikin walwala, sannan kuma su wani tattali ne, wani tanadi ne a lokacin da aka shiga kunci. Ma'ana kaga muna tara kuɗi saboda ɓacin rana, idan aka zo aka shiga matsala sai ka cire kuɗinka kai ta kashewa. To kamar haka idan kana da aboki mutumin kirki, lokacin da ka shiga matsala sai ka ga alkhairinsa yana bayyana, haskensa yana ƙara fitowa, kana ƙara gane cewa eh lallai kana tare da mutum. Sannan ka ɗauki dukkan al'amarin abokinka a bisa ga mahanga, a bisa ga fiska mafi kyau, wato har sai lokacin da abin da zai yanke maka zato, wato yaƙini kenan, ya zo. Sannan ka yi taka tsantsan da abokananka, sai dai amini, sannan babu amini sai wanda yake jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, inji Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ci gaba da cewa kada kai abota da fajiri sai ka koya daga fajircinsa. Misali, mutum mazinaci ne sai ya zama na aka ce shine abokinka, ko ɗan caca ne, ko ɓarawo ne, ko ɗan daba ne, ko ɗan fashi ne, sai aka ce shine abokinka, to za ka koyi abin da yake yi. Sannan duk inda ka tabbata mutum fajiri ne, kar ka taɓa nuna mishi sirrin. Sannan in za ka yi shawara, ka yi shawara da waɗanda ka tabbata suna tsoron Allah subhanahu wa ta'ala kuma za su iya riƙe sirrin. Wannan shine ƙarshen maganar Sayyidina Umar. Haƙƙi na farko daga cikin haƙƙoƙin abokinka a kanka shine wato biyan buƙatunsa. Biyan buƙatarsa ya kasu gida uku. Akwai biyan buƙatarsa a lokacin da ya nemi ka biya masa wata buƙata. Don Allah matata ba ta da lafiya, ko kuma ɗana ba shi da lafiya, a sai magani a kayi ko kuma a kai min su asibiti. To a nan wurin haƙƙi ne a kanka nashi ka biya wannan buƙatar tashi. Allah ya sa mun gane. Wannan mataki na farko kenan na biyan buƙatarsa. Mataki na biyu shine ka biya buƙatarsa a lokacin da ma bai nemi agajinka ba ko taimakonka. Allah ya sa mun gane. Kaga wancan first class ne, to wannan second class ne. Kai ne kana da aboki, sai ka fahimci yana cikin damuwa, sai kai ƙoƙari ka gane me ke damunsa. Kila wasu tunane-tunane ne suke damunsa ko wasu matsaloli ne. Dan yana buƙatar ka bashi shawara ne, ka warware masa damuwarsa, to ka iya bakin ƙoƙarinka. In ya zamana rashin kuɗi yake fama da shi sosai, ka sa hannu a aljihu ka bashi abin da kake iya taimaka masa, ka haɗa mishi da magana mai daɗi dan ka ga ka rage masa wannan raɗaɗin da yake ciki. Kaga wannan ba tare da ya tambaye ka ba kenan. Sai kuma mataki na uku shine ka fifita buƙatarsa akan buƙatarka. Kai ne kana da buƙatar abu, to amma sai ka ga yana da buƙatar wannan abun, sai ka ɗauki wannan abun ka biya buƙatar abokinka da shi, kai ka haƙura. To kenan idan muka kalli wannan abun, wajibin inda abin ya fi zama wajibi a gare ka lokacin da ya nema ka masa, lokacin da bai nema ba ka fahimci da matsala ka masa, lokacin da ko ya nema ko bai nema ba, sai ya zama abin nan da yake da buƙata wanda ya dame shi, kai ma kana da matsala irin wannan, sai ka fifita matsalarsa akan taka matsalar. An samu a cikin magabata akwai waɗanda suke riƙe halacci da alƙawarin abokantaka, su ci gaba da bibiyan iyalan abokanansu har tsawon shekara 40, suna duba wani hali suke ciki, suna ba su duk gudunmawar da ya kamata su ba su. Allah ya ba mu ikon yin koyi da su.